Sakacinsa ya jawo mutuwar yarinyar nan.
To shi wannan laifi ya sunansa?
Kin kulawa da aiki, sakaci da ganganci.
Kuma waye za a hukunta?
Da fara mai alhakin kashe lantarkin. Da ya ji wannan rahoto, abin da ya kamata ya fara yi shine ya kashe wutar, amma sai je sha giya. Na biyu, mai sai da giya da ya buɗe shago a ranar da doka ta hana buɗe kowane shago. Na uku, dan sandan da ya karɓi cin hanci maimakon ya hana karya doka. Na huɗu, matukin da ya bi hanyar da ba a bi. Na biyar, dan kwangilan da ya yi titin da rashin nagarta ya sa ya faffashe har haka. Na shida, hukumar kula da gari da ta bari ruwa ya taru akan hanya. Na shida, injiniyan da ya sa hannu a kai. Na bakwai, ministan da ya ba da kwangilan hanyar. Na takwas, masana'antar da ta yi wayan lantarki mara karko. Na tara, hukumar da ta sai wannan waya. Na goma, wakilin wannan yanki da bai sa ido da kyau ba.
Mai shari'a, idan aka biya ta wannan gaba ɗaya garin kenan za a bi ba kama kowa da kowa.
Wannan fasan ba abin dariya ba ne. Wannan al'amari ne na amfani da hankali ba na sakarci ba. Ko da mutum ɗaya ne daga cikin waɗannan lissafo, a ce da ya tsaya ya yi aikinsa, da har yanzu ‘yata tana raye. In ma kai tsaye in ma ba kai tsaye ba, waɗannan mutane da lissafo kowanne yana da hannu a cikin mutuwar yarinyar nan, kuma sun cancanci hukunci.
Mai shari'a, san wannan ba kes ba ne. Tsotsari ne. Idan aka yi walƙiya tsawa ta faɗo, ba shi ba, ba ni ba, ba mai shari'a ba, ba mai iya komi a kai. A kowane lokaci waya za ta iya tsinkewa, in kuma ya ce ba haka ba. Shi ma ruwan da ya sako, shi ma ba sai ya rubuta ƙorafi a kai ya shigar da ƙara ba.
Kaga, kada kai mana magana na izgilanci a nan. Magana ta a nan ita ce sakacin wasu ya sa yarinya ta rasa ranta ba gaira ba.
Ba shakka mun tausaya maka. Wannan al'amari da ya faru yana da girman da zai jijjiga kowa. Ba yadda mutum ya iya da abin da kaddara ta saukar. Wannan tsotsayi ne da ya faru ba tare da wani ya yi tsammanin faruwarsa ba. Shi yasa bisa wannan abu da ya faru, kotu ba za ta iya cewa ga mutum ɗaya wanda za ta hukunta ba.